Barka da zuwa, a yau za mu tattauna yadda ake samun kuɗi a yanar gizo. Idan kuna son sanin hanyoyin samun kuɗi daga gidanku, ku kasance tare da mu. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani kan Toloka, affiliate marketing, Canva, Amazon KDP da kuma yin abubuwa kamar YouTube da blogging. To, bari mu fara. Let's go! Da farko bari mu tattauna kan yadda ake samun kuɗi a kan app ɗin Toloka. Toloka wani dandali ne inda za ku iya samun kuɗi ta hanyar kammala ƙananan ayyuka a kan layi. Ga yadda ake farawa. Za ka yi rajista da su, za ka zazzage manhajar Toloka ko kuma ka je shafin yanar gizon su domin ka ƙirƙiri asusu tare da su. Sannan ka cika bayananka. Bayan kun cika bayanai, za su buƙace ku da ku fara ayyuka kamar survey, ciccika zai ba ku tambayoyi ko kuma ba da ayyukoki ƙanana wanda za ka fara. Zaɓi ayyukan da ke cikin jerin da akwai wanda za ka iya fara don ka kammala su ka samu kuɗi. Ka tuna, ko da yake ayyukan suna da ƙanƙanta, suna iya tara kuɗi mai yawa a lokaci guda. Dan ni lokacin da na fara a gaskiya, kuma su in dollars suke biya, to zaka iya, in har kana da ƙwazon yi, zaka iya making $5 to $10 daily. To kaga ko ba komai abun akwai samun kuɗi sosai, kuma suna sa surveys ɗin akai akai daily dai. Ba yadda za ka yi ka shiga wannan app ɗin baka samu survey da za ka iya kai ba. Wani in na Turanci ne ma za ka ji wani abu, sai ka je ka yi abun, abubuwan da sauƙi. Kuma kafin ka fara wannan survey ɗin, za su training naka akan yadda za ka answer next survey ɗin. Kuma surveys ɗin ma sai wanda kai ka zaɓa ne. Za su yi training naka wanne kake so ka fara yi da shi, sai ka zaɓa. Gaskiya in ka jure kan, in a month kan za ka haɗa kuɗi ba laifi, especially dolan yanzu da ana lissafin 1516. Kaga 15 times 10 da ka yi, nawa za ka samu? Ko ba kuma yi, alhamdulillah. To idan ka wannan daily kenan, idan ka lissafa shi zuwa monthly kuma, a ce daily kana samun $10, monthly nawa za ka samu? Na biyu za mu tattauna akan affiliate marketing. Wannan hanya ce ta samun kuɗi ta hanyar tallata kaya ko ayyuka. Ga yadda ake yin shi. Za ka zaɓi niche ɗin da kake so ka fara da shi. Zaɓi wani ɓangare da kake sha'awa. Shiga shirin affiliate marketing da kake so. Za ka yi rajista kamar su Amazon Associates ko ClickBank, abin na mental health, suna nan dai da dama. Sai ka tallata kayan su. Yin amfani da hanyoyin haɗin affiliate ɗin link ɗinka don tallata kaya ta hanyar blog, social media ko kuma bidiyon YouTube. Samun kuɗi: za ka sami kuɗi a kowane lokaci da wani ya sayi kaya ta hanyar haɗin link naka. Affiliate marketing na iya zama hanyar samun kuɗi mai yawa idan ka iya yin aiki tuƙuru. Yanzu za mu tattauna akan Canva. Canva hanya ce mai ƙarfi don ƙirƙirar zane-zane da ƙirar hotuna ba tare da ƙwarewa a zane ba. Ga yadda ake amfani da Canva. Za ka yi rajista da asusun Canva, kyauta ce. Za ka binciki templates ɗin da suke da shi. Akwai templates kala-kala. Za ka zaɓi samfurin da kake so, ko na post na social media ne ko gabatarwa ko thumbnails ne da dai sauransu. Za ka gyara zanen yadda kake buƙatar sa ko kuma ya danganci yanayin aikinka. Saukar da shi kan wayanka kuma ka yi amfani da shi don tallata kayanka ko kuma buƙatunka. Canva tana taimakawa sosai wajen ƙirƙirar abubuwa da suke da inganci da za su jawo hankalin masu kallo da kuma kwastomomi. Especially idan kana kasuwanci, komin ƙanƙantar kasuwancinka, za ka iya amfani da Canva wajen zanen su bannan ka, su flyer da logo design naka da dai abubuwa da dama, ko creating content ma za ka iya da shi, kuma zai kawo maka kuɗi ba kaɗan. Yanzu kuma za mu koma kan Amazon KDP, wato Kindle Direct Publishing. Idan kana da sha'awar rubutu, wannan hanya ce mai kyau don buga littattafai da kuma sayar da su ta yanar gizo. Ga yadda za ka fara. Ba sai kwantar da hankalinka oga, ba sai ka iya yadda ake zane ko kuma yadda ake rubutun takarda kafin za ka yi aiki da waɗannan ba. Abu ne mafi sauƙi, za ka je ka ƙirƙiri asusu, kuma kyauta ce. Sai ka yi rajista da Amazon KDP. Za ka shirya manuscript naka, littafin da kake so ka karanta, sai ka loda shi. Ka bi ka'idojin manuscript ɗin da suke buƙata, sai ka saita farashi da kake buƙata, adadin kuɗin da kake so ka samu a kowace abin, sai ka tallata takardar ka. Da zarar ka buga takarda, ka tallata shi don samun masu karatu. Amazon KDP kuma zai baka damar isa ga masu karatu daga ko'ina cikin duniya da kuma samun riba mai inganci. Ba sai lalle takarda irin na karantawa ba, za ka iya irin normal plain notebook, coloring book. Shi wannan Amazon KDP ba sai wai ka iya rubutu Kafin za ka fara kirkirar takarda a wannan wajen ba, ana irin normal plain book, drawing book, graphs, abin nan akwai dai template ɗin da za su baka guidelines yadda za ka yi ya zamto dai ka iya ka ƙwarance wajen design na cover ka mai kyau. Wajen kana da ɗan skills naka kaɗan dai, amma ba mai yawa ba, ko baka san komai kan takardu ba, za ka iya yi notebook kala kala na gaya maka, irin na biki ma za ka iya kai, ko na 'yan siyasa, ko kuma irin abin nan kidney day da ake yi, cancer day da dai sauransu. Kuma ana samun kuɗi sosai, kuma da dala ake biyan ka. To kuma kai zaka sa price naka, kaga abin da ya cire ka kenan. Monthly, wannan monthly zai na kawo maka kuɗi yadda ake buƙata, sai dai aikin da zaka yi tallata takardar ne. Mun gode, sai mun haɗu a ƙarshe kuma za mu tattauna yadda ake ƙirƙirar abubuwa a YouTube ko kuma blogging. Wannan suna da kamanceceniya da junansu, ɗaya ta shafi rubutu, ɗaya kuma ta bidiyo ne. To yanzu kamar misali an ɗau YouTube, za ka zaɓi niche naka da kake buƙata ko kuma sha'awa. Sai ka ƙirƙiri abubuwa, ka ɗauki bidiyo da kuma gyara su, sai ka yi monetizing nashi wajen tallace-tallace ko tallafawa da hanyar haɗin affiliate link na, za ka samu kuɗi sosai. Shi kuma a blogging shi ma haka, za ka fara da blog a WordPress ne, Blogger ko wani dandali haka, rubuta abubuwa masu inganci, kamar da hankali wajen bada bayanai masu amfani ga masu karatu, sai ka monetizing nashi wajen tallace-tallace da kuma affiliate link naka. Daga YouTube da blogging na iya samar da samun kuɗi mai ɗaurewa idan ka kasance mai juriya da kuma hulɗa da masu ƙwallo. Kaga kenan baka buƙatar aikin gwamnati, ba sai ka jira gwamnati ta biya ka ba, za ka iya fara da kanka. Yanzu haka wannan shine dan bidiyon mu. Ina fatan ku samu taimako daga wajen jagora kan yadda ake samun kuɗi online. Idan kuna da tambayoyi, ku ajiye mana. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kuna da tambayoyi, za ku ajiye mana a comment section. Kuma waɗannan abubuwan da muka lissafo, za mu ɗauko su ɗaɗɗaɗɗaya, za mu yi bidiyo a kai. So ku kasance tare da mu a sai popcorn wannan da yawa domin kasancewa tare da mu wajen koyon waɗannan sana'o'in. Sai kuma za mu ajiye links ɗin kowane app ɗin da muka ambata ko kuma website ɗin a cikin sashin description namu, sai ku abin nan ku danna link ɗin a ƙasa domin shiga ku fara naku samun kuɗi ɗin. Amma da Allah kar a manta a yi mana subscribing channel namu, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Mun gode, sai mu haɗu wani sati.